Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 25. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Babu yabo babu fallasa ta daure ta ce, "Eh, bai kira ni ba, ya kira ka ne?" Da ɗan sauri Imad ya amsa ta ya ce, "Ni ma haka, amma ina tunanin ya tafi wani aikin ne, a yi haƙuri da mu dai." Kwafa ta ɗan yi don ba ta so ta amsa shi da kalmar da ba zai masa daɗin ji ba. Wannan ne karo na farko da ya ga ta ɗan saki fuskarta har ta ɗan murmusa masa da gefen baki. Shi ma murmushin ya mayar mata saboda bala'in tausayinta da ya soma ji a ransa, tuno da gulmar da Zara ta rinƙa masa a kan zamantakewar aurensu da Mufrad. Na cewa baya bata lokacinsa kuma bai damu da ita ba. Murya a ƙasa ta ce, "Shi kenan, na tafi, sai da safe." Kafin ma ya ɗago kai ya amsa har ya hange ta a can gaba ta wuce shi cikin sauri tana tafiyar ta kamar ba ta son ya ƙara tambayar ta wani abu. Haɗe da ɗaga kafaɗun shi ya sauka cikin falon yana ɗan taɓe bakinsa, ya kunna dispenser ya ɗau kwaf ya tari ruwa ya hau sha, a ranshi sam baya iya ganin laifin Mufrad ɗin. Hakan yanayinsa yake, ko da abin da Mufi yake yi bai masa daɗi ba, dole ne da ya ta wani ɓangaren zuciyarsa sai ya ji da zummar yi masa uzuri. Aina kuwa tsaki ta rinƙa ja ta lime ɗaki tare da sauke ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya, ta faɗa cikin gadonta ita ɗaya tana huci. Ta ga Imad kuma sosai ta shaƙi ƙamshin turarensa, hakan yana tuna mata yanayin yadda take buƙatar namiji a kusa da ita. Wani irin cilli da ƙafafunta ta yi ta maka wa filo ɗinta duka haɗe da yin watsi da su ƙasa cikin zafi da ƙunar zuciya. Allah ya isanta, ba za ta yafe wa Mufrad ba. Tsaki ta ja ta miƙe zaune tana jin tsananin feeling ɗin da take ji yadda yake taso mata. Bai mata ba, ta koma ta kwantar da kanta akan filo ta limshe idanuwanta. Sosai ta saki wani maraitaccen kuka, har Imad ne zai ce mata bai samu Mufrad a waya ba, ta san ƙarya kawai yake yi don rainin hankali kawai. Cikin wannan yanayin bacci mai nauyin gaske ya kwashe ta. Wajen ƙarfe 7 kashegari Imad na ɗakin shi har ya kammala sallah da karatun Ƙur'anin da yake yi a kowane safiya, sai ya ɗan kwanta a rigingine a saman gadon shi, idanun shi a lumshe sosai kai ka ce bacci mai nauyi yake yi. Nutsuwa sosai ya taro ma zuciyar shi, yana ƙoƙarin connecting ɗin nutsuwar da sauran gangan jikin shi ba tare da ya motsa ko inan shi ba. Cikin yanayin sanda sosai ya ji kamar an tura ƙofar ɗakin, still yana shiru har wanda ya shigo ɗin ya buɗe ƙofar a hankali ya ƙaraso. Mamaki ne ya cika mai ƙirjin shi jin bai taɓa jin kalar ƙamshin wannan turaren ba haɗe da mummunar faɗuwar gaba. Wani irin ƙamshin oud ne mai mugun tada hankali an haɗe shi tare da wani abu kamar turaren aljanu, tuni zarninsa ya gauraye ɗakin da wani irin ruɗaɗɗen yanayi. Shirin buɗe idanunsa yake yi amma kuma sai ya ji ya kasa har sai da ya ji sautin takun mutum a daidai kan shi. Dab kusa sosai aka tsaya mai a kai. Bai cika jin tsoro ba amma yau sai da ya ji tamkar zuciyarsa da ta yi tsalle ta duro waje. Zara da ke tsaye a kan shi tana ta kallon kyakkyawar fuskar shi cikin tuno da abin da suka yi a kan shi a gidan boka yanzu. Sosai ta ƙara jin ta aminta da lamarin Zizi ganin Imad ya kasa buɗe idanun shi duk da dama alamu sun nuna ya ji shigowarta. Cikin tsabar nishaɗi ta lumshe idonta sosai, a hankali ta furta, "Kare ki Zizi, amana." Tuni ta ji wani wasai, dukkan wani fargaba da ta zo da shi ya kawar. Hannunta da ke dunƙule da garin magani ta buɗe ta hurawa a kan saitin fuskar Imad, tana kammalawa ta yi saurin nufar ƙofar ɗakin ta waje. Shi kuwa da ya shaƙi iskar maganin kamar an kwaɗa masa dutse a kai haka ya dinga jin ciwon kai da tsananin bugun zuciya.
A haka yana ƙoƙarin furta wani addu'a sai ya ga bacci ya yi awon gaba da shi. Tun ƙarfe 6 na safiya Aina'u ta farka a mugun firgice kamar wanda ake biyo ta da zuƙeƙiyar wuƙa a cikin mafarki. Wani kantamiman tsaki ne ya kubce daga bakinta ta sauka ƙasa diris tana ƙoƙarin gyara zaman jaket ɗin rigar baccinta. Ɗakin Zara ta nufa da Red bata ganta ba ta zube a ƙasa jin tsabar takaicin da ya fi wanda ta wuni da shi jiya yana cikar zuciyarta. A wajen ƙasa ta ci gaba da zama tana sake-saken yadda za ta so yi wa mutanen gidan bayanin inda Zara ta je, saboda ta san babu makawa sai an tuhume ta, tunda dai dole ne ta je ta gaishe su da safen nan. Gashi ita san ba ta da salon makircin da za ta iya amfani da shi wajen fidda kanta ba tare da an gane komai ba. Dole ne kawai yau ɗin nan za ta bar mata gidanta a gaskiya don ba za ta iya ba. Tana zaune a ƙasa cikin zanta hakan a ranta ta ji kamar an buɗe ƙofa. Ai kuwa tana ɗagowa suka ido huɗu da Zara wacce ta sha golden lace ta caka ɗori. Ganin Aina'u ya sa ta ɗora hannunta a ƙugu kalar masifa tana yatsine. Aina'u da ke jin kamar ta yi farfesunta a asale ta yayyako. Ina kika je? Kina hauka ne Zara? Na ce kina hauka? Kin san kuwa a ina kike wannan haukar? Nan fa ba gida ba ne ba, gidan surukaina ne. Dan Allah me zai kai ki kwana a wani waje? Wani irin abun magana kike so ki jangwalo min? Cikin yangantaccen fari da ido Zara ta juyo a jikinta sai da ta ƙarasa shigowa cikin takunta na marikitattun mata. Step ɗaya biyu ta yi wani dakata a gaban Aina'u ta zuba mata harara ta ce sannu madam mai gidan surukai. Ko ma dai waye ni burina ya gama cika. Zan haka zan tafi yanzu. Kin yi farin ciki? A take Aina'u ta lumshe idanunta cikin tsananin takaici tana jin kamar kuka ne mai tsuma zai kubce mata daga cikin maƙogwaronta. Ta daure matuƙar daurewa amma sai ta ji kamar ita ce ba ta yi wa Zara daidai ba. Ta sani ba za ta iya ba ita ba. Ita kanta ta san hakan haɗa har da haushin damuwarta a kan lamarin Zara. But still ba za ta iya canjawa ba. Tana son yau yau ɗin nan Zara ta koma gida, amma ba a cikin fushi da ita har haka ba. Muryarta har na rawa ta ce okay. Zara ki yi haƙuri. Ina magana ba ina magana da ke haka cikin sanyin murya sosai ta faɗa. Tana lura da yanayin Zaran da take matuƙar kilewa. Bata damu da makalallen murya ta ci gaba. Jiya ne ta jira ko da za ki dawo in ba ki haƙuri. To na yi tunanin kina tare da Zee sai na ga kuma har dare ba ki dawo ba. Na yi zuciya na yi fushi sosai hakan ya ɓata min rai. Hakan bai dace da mace tana fita a gidan nan tana yawo ko yaya ba. A yanzu akan hakan sai ki ga magana ya je har kunnen ya shak. Daga nan aure na da Mufrad ba sai ya fara rawa ba. Please ki yi haƙuri. Ganin yadda take kame kame ya sa Zara tuntsirewa da wata mahaukaciyar dariya. Tuni Aina'u ta ji ta yi mugun harzuƙa ƙirjinta yana bugu a 360. Kamar za ta fashe ta ce, me abin dariya? Zara ta ci gaba da dariya tana cewa, ci gaba, ki ci gaba da haukatar da kanki. Ko baki faɗa ba na san jira kike in dawo ki kore ni a gidanki. To da Allah ki daina yin wani pretending. Sannan kin san me? Bana buƙatar taimakon ki a yanzu. Idan Imad ne na same shi, wacce ta san mutunci na da kimata ta share min hawaye na. Mufrad da ke tsaye a bayan shi yana shirin danko kallo bata ishe shi ba. A sace ta juya ta kalli Ain da ke tsaye cikin son ta ji me ake ciki daga ta waje. Zara ta hau murmushin mugunta ta kalli Mufrad da ƙarfi ta ce good morning captain. Duk da ƙarfin murnarta da ta sa bai saka shi ya ɗago kansa ba. Kawai dai normal ya amsa ta da cewa ya kike. Saukar da maskilallen sautin muryarsa ya saka Aina'u da ke cikin limshe ido. Zara ta washe haƙora. I am fine, ko ne yau a nan? Na tabbata dai in har ɓata hanya kuka yi. Ya ce ka ji ta mun zo ne to mu ganki kuma na yi farin ciki. Ta yi sauri ta ƙwace hannunsa da ya cusa aljihu ta riƙe. Please ka shigo mana please. Tana shirin jawo shi ciki idanuwansa suka ci karo da na Aina'u da ta juya musu baya saboda rigar bacci ce a jikinta.
Shi ma cikin sauri ya kwashe hannunsa ya koma waje cikin sauri a hankali ya ce, Mufrad zan sa Mufrad ka same ni a ƙasa. Bai jira ba ya sauka ƙasa Mufrad yana ɗago ido da mamaki daga bayansa ya sauke su akan Aina'u da ke tsaye. Kallo ɗaya ya mata gaba ɗaya ga yanayin shigarta sai yanzu ya fahimci abin da ya sa Imad tafiya ya bar shi a nan. Kallonta yake ganin ba marabarta da kayan kamar bata sa ba. Me haka za ta fito har nan da wannan kayan? Ransa ya ji ya sosi sosai. Harara ma ta banka masa ta ce, ka dawo kenan. Ta daure ta furta kamar an roƙe ta. Kallo ba ta ishe shi ba ya kada kansa ba tare da ya amsa ta ba ya juya ya sauka cikin fushi. Tana kallon inda ya bi ta dafe ƙirjinta da ke mata wani maƙudan zafi tana jin tamkar an caka mata kibiyar mashi. Sai kuma ta rasa ta inda za ta saka ƙwayar idanunta da suka rine bayan Mufi da ya banza da gaisuwarta ta zata za ta kalle shi da fuskar Zara. Bayan haka me yasa ma me yayi wa Zara me ta me Zara ta yi wa Imad ne haka? Ta bango ta jingina ta hau kuka mai sanyi ko Zara da ke shirin yanka mata buhun rashin mutunci sai da ta ji tana mugun jin tausayinta. Kamar ganin kamar kukan zai yi yawa ta dakatar da ita ta ce, ya kamata ki tafi wajen kaftin wanda yake jira gashi nan ya dawo. Ki je ki same shi. Kin ga tunda an kore ni bari na tattara kayana masu sona na san ba za su neman na san masu sona za su nema min wajen zama a garin Abuja. Aure na kuma sai dai ki ji ana yi. Amma daga yanzu zan bar miki gidanki cikin girmamawa. Da gaske da zafin zuciya ta ƙarashe maganar tana gatsine tana kallon fuskar Aina'u sosai. Cikin kuka mai rurin azabar ruɗewa Aina'u ta ce, ki daina min haka, kin gane? Kin ɗauke ni kamar wata da gaske, nan kwa ba haka ba ne. Ba waccan shegiyar ƙawarki ta zo ba, ni ba na zargin ki akan komai, duk laifinta ne. Ki yi haƙuri kawai ina tunanin za ki yanke yadda kika ga dama. Yadda ta ƙarashe maganar cikin makirtaccen kuka sosai ya ba wa Zara tausayi. Duk da dama har ta zo ta wuce ta bata ce mata uffam ba. Tuni take yadda za ta sauya tsarin wasan da ta soma. Ta san muddin tana son samun cikar burinta dole ne ta buƙaci kuɗi matuƙa kuma banda Aina'u ba ta da wanda zai na ba ta kuɗi akai-akai. So hala za ta iya sauya tsarinta na barin gidan haɗe da ƙamshin nasara akan Imad da ta ji yau ya yi ma zuciyarta daɗi. Banda dalilin haka ta so ne ta wajiga Aina'u ta wulaƙanta ta sosai. A cikin kunnen shi ta buɗe ƙofar ɗakin. Duk da tunani mai nauyi da zuciyar shi take yi bai hana shi shaƙo yanayin shigowarta ba. Waje ta nema ta tsaya diris tana kallonsa don ba za ta iya cewa da son ranta ta biyo bayansa a wannan lokacin da take ji kamar ba a cikin hayyacinta take ba. Rashin iya buɗe idanunsa da ya sa wajen ya ɗauka da wani irin shiru. Sam shigowarta bai katse masa tunanin da ta zo ta iske shi yana yi ba. Tun daga ranar aurensa har zuwa yanzu in ya tuna wasu sukan ce sukan ji kansu kamar a saman gajimare tsabar kwanciyar hankali da farin cikin aurensu. Amma shi har yanzu bai soma jin wannan ba. Auren da ya san yana cikin shi da wacce yake ganin kamar yana so, amma ba zai iya cewa zuciyarsa a natse take da aurensa ba. Shi ya sa ma sam ya kasa gane ma kansa bare ma a je ga ya fahimci matarsa Aina'u. Lokaci da dama zuciyarsa yakan ji matuƙar da na sanin aurenta, sai dai tabbas akwai wani ɓangare a zuciyarsa da take hana shi tantance komi, sai ya ji kamar eh da gasken son ta yake yi kuma ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba. Shi dai ya san a cikin ruɗani yake rayuwarsa, ko Aina'u ta fahimce shi ko ba ta fahimce shi ba oho, shi kaɗai ya san abin da yake damunsa a ran shi yanzu. Aina'u da ke tsaye kansa bakinta gun ba ta iya ko jan numfashi ƙwaƙƙwara ba, kokawa take da numfashinta don har zuciyarta ta yi bindiga ta fashe ta tarwatse. Bari a je da ta sauke masa tulin ruwan bala'in da ta yi dako tsawon kwanaki domin shi na musamman. Tura gaba ɗaya ya kai mata bango.
In akwai maƙurar ƙarshe, to tabbas haƙurinta a kan shi ya kai yau. Ya kamata ya fito fili ya gaya mata shin ita mece ce a wajensa, don ba ta gane me yake nufi da ita ba. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya da ya kubce mata ba don taso ba ya tursasa shi a dan dole ya buɗe limsassu kuma gajiyayyun idanun shi wanda suka so su yi luhu-luhu tsabar nauyin maganganun zucin da zuciyarsa ta daɗe tana yi ita kaɗai. Aina'u tana tab da buɗe bakinta ya miƙe tsaye cikin sauri mai nanike da jarumtar ƙasaitarsa da ke saurin saka yankewar gaba. Nutse ya ƙaraso gabanta yana kallon figaggiyar rigar da ta saka. Daga ƙasa zuwa sama fuskarsa ɗan ɗaure. Cikin wani girmamman muryarsa da ya fito da ‘yar tashen masifa har yana lullumshe ido ya ce, "Na gaji da wannan shashancin naki Aina'u, tunda ke baki da hankali. Daga yau kar in ƙara ganin ki a wani waje a gidan nan da wannan shigar banzar." Kaiwa nan ya dakata da maganar ya shiru, sannan ya ja numfashi game da sassauto da muryarsa ƙasa-ƙasa ya mata kallo mai ɗauke da tsantsar umarni da nuna ya isa. A raunana Aina'u ta durƙusar da kanta can ƙasa da gefen idon shi ya ƙara jefo mata wani kallo. A ransa yana ta mamakin yanayinta ya ce, "Ina tunanin lokaci ya yi da za ki tattara kayanki, za mu koma can gida kawai." A ɗan hargitse ta ce, "What?" Bai kula ta ba, yana ƙoƙarin juyawa ya ce, "Kin ji ni ai. Abu tuntuni ya dawo Najeriya, ba zan so ya zo ya same mu a gidan nan ba, ba amfanin zaman ki a nan." Yunƙurin juya mata baya yake, bayan ya kammala furta hakan sai carab ya tsince ta a gaban shi a mugun masife. Ƙwayar idanunta ya kalla ya ga wai har sun rine sun yi wani raurau cike da ruwan hawaye tamkar za su fashe su watso waje. Wani irin kallon da ta watso masa sai ya sa gabansa ya ɗau sautin bugu, ya ƙara mai da hankalinsa yana kallon ta don ya ji me za ta ce. A zafafe amma ba da muryar faɗa ba ta ce mishi, "Daga ina kake? Har ka dawo?" Ya yi saurin ɗauke kansa a kanta, ita kuwa ƙoƙarinta ta sarƙafe ƙwayar idanunta a nashi. Maybe in ya kalle ta zai iya dawowa hayyacinsa ya gane me take ciki da shi. Durmumucinta ya sa shi lumshe idanunsa kaɗan sannan ya ƙara buɗewa. Ya juyo, sai yanzu ma ya tuna cewa ashe bai sanar da ita tafiya aikin nan da ya je ba. Yanzu ya gane me isa take fushi. A ran shi ya wani malalacin kwafa, shi bai gama dalili ba. Me dan ya tafi bai sanar mata ba? Ya ga dai ba yau aka fara ba. Ya san ta tsani aikin shi. So bai wani ɗara shi ba sai ya mata bayani ko ya ba ta haƙuri a kan dan ya je ba. A ganin sa Aina'u ta fi kowa fahimtar cewa baya cikin jerin mazajen da za su sanar da kowa abin da ya shafi hurumin aikinsu. Babban mission ne dama can, me take so ya gaya mata? Ya ja tsaki. A cikin daƙiƙa ya gama ayyana wani zantuka a ransa shi kaɗai yana mata kallon bata san me yake mata ciwo ba. "Ka manta hakkin aure ne a tsakaninmu, Mufrad? Ni fa matarka ce, na cancanci na san duka wani abu a kanka," ta faɗa tana faɗan kalmomin. Tana jinjina abin da ta faɗa ɗin. "Hakan da kai min adalci ne?" Wani ɗauke kansa da ya shashance ya sa duk ya taso ta yi dauriyar sai da muryar ta ya sarƙe mata wuya, tana jin zafin wani ƙullotun wuta yana toshe mata hanyar numfashi. Wani kuka ta soma jin na bazata yana shirin kwabce mata, a kasare ta furta a hankali. "Amma kuma da kada abin da za ka fara ce min shine ba ni da hankali, don kawai ka gani da rigar bacci a ɗakin 'yar uwata. Yawo nake yi da shi a gidana da za ka ce min ban da hankali." Hawayen da take dannewa su suka soma sakkowa suna bajewa saman kumatunta suna gangarowa ƙasa. Wani irin rawa hannunta da muryar ta yake yi a lokaci guda ta kafe shi da jajayen idanunta tana kan kallon shi. Wai duk haka ma dauriya kawai take yi. Cikin ƙunar rai da zafin zuciya ta ci gaba da sheƙa masa wutar takaicin da ke fitowa daga saman zuciyarta tana yaga shi da manyan kalamai. Tsiwa da masifar da ta daɗe ba ta yi masa ba ta rinƙa kwararowa a gaban shi tana karanto masa Babi-babi da shafi-shafukan da ya tara a kanta da haƙƙin da yake dannewa. Sosai ta ji idanuwanta sun rufe, ta ma kasa kwantarolin kanta. Fushinta ya nuna sosai duk da ma ba ta so ba, sai dai ba ta yi tsammanin har ta tara fushin nata ya nisan haka ba da manyan baƙaƙen maganganu da Tijara ta ƙare masa. Ka faɗa min matsayina a wajenka Mufrad, na gaji da zama irin wannan rayuwar. Idan ba za ka iya zama da ni a matsayin matarka ba ka sawwaƙe min, wallahi ba za ka dake ni ka hana ni kuka ba. Ta daɗe tana magana da shi amma bai ce mata uffam ba, sai ya kau da kansa gefe ya tsinke cikin wani salon rigima ta ƙasaita da take masa azaban kyau tana fidda sirrin jajirtaccen kwarjininsa take ya sa ya turmutsa yanayinsa zuwa wanda magana nata bai yi ma'anan da zai ma shige shi ba, bayan cikin zuciyarsa ya san akwai dubawa game da fushin nata har da kalaman danne yaƙin da take furta masa a yanzu. Ita kuwa yanayinsa da bai nuna damuwarsa akan abin da take cewar ba ya daɗa zafafa mata kai yana hasalata ita da ta sha cin alwashin ba za ta yi masa kuka ba. Wiwi ta ga kanta tana yi masa kukan. Yau gaba ɗaya fushin nata ya ƙare, haushi sosai ta bawa kanta, da ƙyar ta haro ƙarfin jarumta sannan ta ɗan yi shiru. Bai kula ta ba kuwa sai da ta gaji da kanta ta shiru. Juyowa ya zuba mata idanunsa da suka jima da sauya launi yana mata kallon da ba zai iya fassara shi ba. A 'yan mintunan da ba su wuce daƙiƙa ba ya ɗauka yana kallonta har cikin ƙwayar idanunta bai ce mata uffam ba. Ya juya ya tattara wayoyinsa ya cusa ɗaya aljihu ya riƙe ɗaya sannan ya sa ɗayar yana daddana ba tare da ya kalle ta ba. Ya jefa wayar a kunnensa cikin gyaran murya ya ce, "Kana ina?" Ta cikin wayar aka ce masa, "Gwarinpa." Daga jin haka ya sauke wayar a kunnensa ya datse kiran ya juyo da mamakin ganin wai har yanzu Aina'u tana tsaye don kimanin murmushi ya yi sannan ya sauke ajiyar zuciya da ya niyyar cewa wani abu amma har ga Allah ya san ba zai taɓa iya ba. Yana tunanin gaba ɗaya ya girma, me ma zai gaya mata? A dokarsa baya ba wa mace haƙuri a lokacin da take hargagin raini da fushi. Bayan haka shi bai gama abin da yake yi wa Aina'u da ta zafafa batun ba. In dai don haƙƙinta ne ya ji ai zai gyara, amma ko da wasa ba zai ɗauki raini da cin fuska ba. Yana gama ayyana hakan a ransa ya wani haɗe ransa tamkar bai taɓa murmushi ba. Tahowa ya zai wuce ya nufi ƙofar, Aina'u ta rufe idanunta cikin sauri ta yi tsam, ji ta yi ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta, jiri ne yake neman kada ita don tamkar ta fasa ihu ta yanke jiki ta suma don baƙin ciki haka tamkar ta yanke jiki ta suma haka ta dinga ji don baƙin ciki ta dinga ji a zuciyarta. Ƙiris take jira ya fita bai ce mata uffam ɗin ba kuwa da wallahi sai ta nuna masa asalin wace ce ita. Yana riƙe handle ɗin ƙofar kamar wanda ya tuno da wani abu ya juyo ya kalle ta a hankali ya ce, "Ya kamata ki nutsu ki san me kike, ki daina wannan overacting ɗin, ni fa ban gane abin da yake nufi ba, na gaji da ke, kin gane? Tafiya da na yi aiki na na tafi ban ma huta ba, yanzu kuma kin zo za ki fara min yarinta."
Ya ƙara da ce mata, "Maganar nan ta ƙare daga nan, idan kin fita ki rufe min ƙofa ni zan wuce wani waje."
Yatsar da yake reto ta kalla sannan ta sunkuyar da kanta can ƙasa, muryar tana fitar da amo mara daɗin ji, sai dai babu wani mummunan kalami da ya so fitowa a bakinta. Yanayin kallon da take masa za ka fahimci cewa ta ji ciwon kalamansa har ƙasan zuciyarta, a haka tana ji tana gani ya saka kai ya waje. Rasa yadda za ta yi ta yi banda ɗan uban karkarwar da jikinta yake tsabar ɓacin rai. A aukataccen yanayi ta fito fu cikin sauri ta buɗe ƙofar ɗakinta ta faɗo ɗakin ba ta tsaya jiran komai ba ta wuce wajen kayanta ta buɗe ta hau tattara kayan sakawarta tana jibgarsa a kan gadonta. Babban akwatin da ke sama ta fitar ta buɗe ta ɗora kayan da sauri cikin tsananin fushi kamar su suke da su take faɗa. Sai da ta gama shirya tsaf sannan ta shiga rabza kuka, gaba ɗaya ta rasa yadda aka yi ta lalace a haka.
Saken da ta yi wa Mufrad ya yi yawa, har ga Allah ba za ta iya ci gaba da jure halayyarsa ba, sai dai in son da take masa ya ajalinta, amma dole ta ƙwato kima da mutunci a wajensa wanda take saka ran bai san da shi ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.